Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinat kashi na 11. Malam ya ci gaba da, in kin dawo, za ki kuma amsar wani maganin. A gida kuma ki dinga sadaka, kin ji ko? Godiya in na tama malamin Sha'aibu, sannan ya tashi ya kuma fita. Ya ɗauko ya ma Zinatu bayani. Abin da ya sa kuka ji na ce a ba da wannan kuɗin, saboda yara da zan sa su yi saukar Kur'ani ne, da kuma abincin sadaka safe da rana da dare na kwanakin ne, da kuma ragon sadakar da za a yi. Inna ta ce, ba komai, amu fatan mu a dace malam. Sannan ta saka hannu ta ɗauko kuɗin 60,000 cif ta ba malam. Ya amsa sannan ya ci gaba da musu ƙarin bayani. Sallama suka masa ya ce, ai bai kamata ku tafi ba ku ci abinci ba ko? Umartar wannan yarinya ya yi ta kawo masa abinci suka ci. Lokacin har azari ta yi suka yi sallah sannan suka kama hanyar Kaduna. Wannan kenan. Alhaji Ahmad ya gyaran murya. Ina fatan yanzu abin da nake so da kai shine ka biya ta Katsina ka faɗa ma Alhaji Hisham yanda ake ciki, ka ji ko? Sannan ka dage da ibada. Addu'ar nan kada ka fasa. Allah ya sa ka tuno da matarka. Zan ma kawo Isa magana. Kai ma sai a san yadda za a yi maka naka aikin. Makaddasi amsa da insha Allah. Kansa a sunkuye. Hassan ne ya ce, yanzu abokina kai ko ba za ka bari sai gobe ba ka tafi? Kaga sai mu tafi tare. Ka yi Abuja ni kuma na yi Port Harcourt. Makaddas ya girgiza kai. A'a, kada ka damu, zan sake zuwa kuma. Kuma ka san na bar Mardiya ita kaɗai, gashi bata da lafiya. Kallon kallo Hajiya Sakina da Hassan suka soma. Don kwata-kwata sun manta da cewa Zinatu na da kishiya. Wata sarkakiyar kenan. Tashi Muƙaddas yayi tare da yi wa Alhaji Amar sallama. Ya ɗauki ‘yar jakarsa don ta ranar da ya zo suka hana shi komawa hotel ɗin. Sai dai da safe suka fita shi da Hassan suka ɗauko jakarsa. Hassan ne ya bi shi a baya yayin da sa Hajiya suka biyo su har wajen mota. Inda wani soja ke tsaye yana jiran su. Sara ma Alhaji Ahmad ya yi tare da cewa, "Good morning, sir." "Good morning." Kawai Alhaji Ahmad ya ce, yana mai mika ma Muƙaddas hannu suka yi musabaha. Umma kuwa sai share hawaye take yi don ‘yarta take mata yawa ƙwaƙwalwa. Gidan baya dukkansu suka shiga, sannan direba ya suka fice. Yayin da Hajiya Sakina ta fashe da kuka, Alhaji Ahmad ya riko hannunta yana share mata hawaye da ɗayan hannun. Wai Habibti, please ki yi haƙuri, insha Allah akwai alamun nasara, za mu ga dauta. Rungumo ta yayi suka shiga cikin gida. Daga nan ya shirya direbansa ya fita da shi ofis. Hassan ya kalli Muƙaddas. Abokina, amma na ga kamar bukun keti ka yi, ko? Muƙaddas ya bashi amsa. So nake yi na je wajen sa Hajiya, in ya so gobe sai na wuce insha Allah. Hassan ya ce, Allah ya sa. Shi ko Muƙaddas ya san in har ya koma Abuja, bai je keti ba, ba zai taɓa zuwa ba, don Mardiya hana shi zuwa take yi. Shi kan shi ya yi misin ɗin gidansu, don rabon shi da zuwa wata 11 kenan. Allah sarki momi, I will get back to you. Ya faɗi a zuciyarsa tare da lumshe ido yana daɗa kewar iyayensa. Sai yamma likis, Muƙaddas ya samu ya shiga gida, saboda sai da ya yi biye-biyen gidan abokansa. Nokin ya yi a bakin gate na gidan. Baba mai gadi ya buɗe masa. Baba mai gadi cike da mamaki ya murmushi ya ce, "Ah, welcome sir." Muƙaddas ya amsa, sannan ya amsa jakarsa suka shiga cikin gidan. Gidan sai ya masa fili kasancewar ya daɗe bai zo ba. Shiga main falon ɗin da zai sare shi da ɗakin hajjiyarsa. Da sallama ya shiga falon, ya nemi waje ya zauna, kamar wani bako, ya san bai kyauta ba. Ummi ta fito da hijab a jikinta, da alama daga wanka ta fito. Ido biyu ta yi da yaronta wanda ta gaya mata duhu, ba ta ce komai ba. Ta juya ta koma bedroom ɗinta, don ba ƙaramin fushi ta yi da shi ba.
Fara'ar fuskarsa ce ta koma ganin irin karɓar da mahaifiyarsa ta yi masa. Binta ya yi ɗakin tare da tsugunawa har ƙasa. Ya sa gwiwoyinsa a ƙasa. Ummi, I'm sorry, na san kin yi fushi da ni. Ki yi haƙuri ki yafe min don Allah. Wallahi Ummi, ba a san raina ba ne. Kau da kanta ta yi gefe guda, ya rarrafo tare da saka kansa a cinyar Ummi. Bai san sanda hawaye ya fara zubo masa ba. Jin ɗumin hawayen ta yi a cinyarta, ya sa ta yi saurin ɗago shi. Ta ɗago da kanta. Mukaddas, me ya faru da kai? Mai maka maka haka ka manta da mu? Ta faɗa cike da kewa da tausayin yaron nata. Mukaddas ya ce, Ummi, I'm lost, ki yafe min. Ban san abin da ke damuna ba, Ummi. Dafa kanshi ta yi tare da faɗin, tashi haka nan, na yafe maka, je ka yi wanka ka ci abinci, tukunna ka ji ko? Murmushi ya yi sannan ya tashi ya shige toilet ɗin Ummin. Ya yi wanka ya haɗo da alwalar sallar magariba. Dan ƙarfe 5:30 ya yi, Ummi ta cika masa gabansa da abinci, ta ce, "Ka ci abinci ka ji ko?" Gyaɗa kai ya yi sannan ya ja plate ɗin gabansa ya soma ci. Yayin da Ummi ke kallon sa kamar ba muƙaddas ɗinta ba. Ya yi baki ya rame duk kwalisar nan babu. Hira take ɗan jansa da shi yayin da yake amsa mata. Kammalawa ya yi, ya yi hamdala. Ya janye plate ɗin. Ummi, ina Abu da kuma Nuwaira? Ummi ta ce, Abu ya je Kano, yau zai dawo insha Allahu, yana hanya da muka yi waya. Nuwaira ta je makaranta, yanzu za ka ga sun dawo. Gyaɗa kai ya ce, Ummi, bari na je ɗakin Ammi. Abokiyar zaman Hajiya ce kasancewar kowa da part ɗinsa. Tashi ya je ɗakin Ammi. Gaishe ta yayi, Ammi ta ce, Mukaddas, laifin me muka yi maka haka? Sun koyar da kai ya ce, Ba komai Ammi. Mukaddas, kai ba yaro ba ne, kuma kaga kai ne babba duk gidan nan. Ko babu Abu, kai ne za ka zama jagoran gida. Kuma mu iyayenka ne, ka dinga kula ka ji ko? Amsawa ya yi da to, Ami, ya haƙuri. Sannan ta ci gaba da bashi shawarwari da nasihu kan kula da haƙƙin iyaye. Daga nan suka ci gaba da hira, don dama shi ɗan gidan Amin ne, kusan komai a ɗakinta yake yi. Tambayar ta yi, Ami, ina Kaula da Murjana? Ai duk yau suna sukul, ka san exam ya kusa, gashi abin sai a hankali. Har an saka ranar Murjana da kuma Nuwaira. Mukaddas ya ɗago da sauri. Haba, yanzu Ammi har an saka ranar sisters ɗina ba wanda ya faɗa min? Ammi ta ce, Mukaddas, Abu ya yi fushi sosai da abin da ka yi. Ko an kira ka, ba ka ɗauka, don haka ya hana kowa kyara kiranka. Jikin Mukaddas ya yi sanyi matuƙa, don shi babu abin da ya fi tsana irin fushin iyayensa. Shiru ya yi yayin da Ammi ke ɗan jansa da kira. Sallama aka yi, da gudu ‘yan matan suka shigo tare da rungume Mukaddas ɗin. Amma ta ce, Ka ji sakarkaru, ko ba ku san kun girma ba ne? Kada ku karya shi mana. Sai ya sa dariya tare da farin cikin ganin ƙannensa. Nura ta zumburo baki ta ce, Bros, shi ne ka manta da mu ko mun yi fushi? Sisters, me yasa ma kuka yi murna da muka gansa? Murjana ta amsa, Ni dai ba na fushi da bros ɗina, na masa uzuri. Ci gaba suka yi da hira yayin da Ami ta shiga ɗakinta ta bar su suna hirar tasu. Cikin farin ciki sosai suke, musamman Muƙaddas, da rabon da ya sake haka ya manta. Lallai Bature ya yi gaskiya da ya ce, "Home sweet home." Bahaushe kuma ya ce, "Kowa ya bar gida, gida ya bar shi." Ƙaran hon ɗin mota suka ji, sun ware suka kwasa da gudu suna faɗin, "Ga Abu, ga Abu." Yayin da hakan ya haddasa wa Muƙaddas faɗuwar gaba. Amma ce ta fito daga bedroom cikin kwalliya ta alfarma, ta kalli Muƙaddas. Lafiya baka je ka taro aban naku ba, kana zaune? Oya, tashi mu tafi. Abun ne tsakar gida yayin da yake magana da yaransa kamar sa'ansu.
Don shi mutum ne mai sakewa da iyalansa. Ammi ce riƙe da hannun Muƙaddas, yayin da Ummi take kusa da Abu riƙe da ‘'yar jakarsa. Ita ma ta ci kwalliyarta. Abu ya ɗaga kai ya kalli Muƙaddas tare da nuna shi. Ammi, me wannan yaron ya zo yi gidana? Amma ta kalli Muƙaddas da ya sunkuyar da kansa ƙasa yana share hawaye. Lokaci zuwa lokaci, yayin da Ummi ta kau da kai kamar bata san me ake yi ba. Amma ta ƙara riƙe hannun Muƙaddas tare da ƙarasuwa gaban Abu. Haba Abu, kai da ya kamata a ce ka fi kowa murnar dawowarsa, sai kuma a ce kai ne za ka faɗa haka? Ai in zuciya ta ɓaci hankali ke nemo ta. Ka tsaya don darajar Annabi ka saurari uzurinmu, idan bai yi maka ba, sai ka mana koma meye. Abu cike da ɓacin rai ya dakka mata tsawa. Sauda, ni kike faɗa wa abin da ya dace in yi? Yaron nan ya bar min gidana, ko kuma ki bi shi. Amma bata kare cewa komai ba. Ta ma Muƙaddas Sanil ya je ya roƙi ubansa. Tsugunawa ya yi a ƙasa ya ce, Abu, don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka yafe mu. Wallahi ba laifina ba ne, ka yi haƙuri. Abu ya kau da kai gefe guda, yayin da su ma sun waira suka tsuguna kamar yadda suka ga yayansu yayi, suka taya shi roƙon Abu. Shiru Abu yayi don mutuwar jikinsa a duniya. Yaransa ne, su ga suna neman sa alfarma. Yana matuƙar son su sosai. Kallon su yayi, ya ga su matan har sun fara kuka, don ba su taɓa ganin fushin abinsu ba. Yayin da uban gayya yake share hawaye. Na ce ku tashi. Kaula ta ce, Abu ba za mu tashi ba har sai ka yafe ma buroda ɗinmu. Abu ya ce, Shikenan, na yafe masa, ku tashi. Tashi suka yi suna murna yayin da Muƙaddas ya rungume Abu ya fashe da kuka. Abu ya ce, Ya isa haka kukan, na menene kuma? Sannan ya tashi suka shiga falo. Sallah aka yi yayin da aka hallara a falon. Aka yi dina ana ta raha. Muƙaddas ya shiru baya cewa komai. Abu ya ce, Ɗana, lafiya kake kuwa? Na ga duk ka canza. Ka canza min gaba ɗaya, me ke faruwa? Dukar da kai ƙasa ya yi sannan ya ce, Abu, daga Legas nake, gidan Alhaji Ahmad Muhammad Al-Ansar. Abu ne ya ce, Ikon Allah, lafiya dai ko? Nan Muƙaddas ya zayyano wa iyayensa labarin duk abin da ya sani game da matarsa da bai san har yanzu wace ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ami ta faɗa yayin da Ummu ta kasa cewa komai. Abu ya ce, Yanzu Muƙaddas, ka ce baka san Zinatu matarka ba? Muƙaddas ya amsa da, Abba, har yanzu I'm so confused wallahi, ba na tuna ta. Ƙannansa ne suka fara kuka don yadda suke son matar yayan nan nasu. Su ma sun yi mamaki da tsawon wannan shekaru suka kasa tuna ta sai yanzu. Ku tashi ku ba mu waje, saboda ko abin kuka baya yi muku kaɗan, yanzu sai ku ta samu a gaba ku yi wa mutane kuka. Sumsum suka tashi don sun san halin Ummi, ba ta wasa da ‘yarta, ba ta wasa da yara. Don a gidan ita kaɗai suke tsoro. Falon ya rage daga Abu sai Muƙaddas, Ummi da Ammi. Abu ya ja numfashi. Tabbas Muƙaddas, Zee matarka ce. Ni ma wallahi sam na manta rabon da mu magana da Janar Tukur. Akwai wata kullalliya al'amarin nan. Ya kamata mu shirya cikin satin nan. Mu je Lagos ɗin. Batan mutum ba abin wasa ba ne. Ummu ce ta ce, Ni ko, amma kamar Zinatu tana da ciki ko? Salati Amma ta ƙara sakewa da shi tare da faɗin, Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas Ummi an yi haka, lokacin da suka zo ƙarshen nan, cikinta ya kusa shiga wata 8. Muƙaddas ne ya kuma shiga tashin hankali, ruɗani game da baƙin ciki. Ni me ke faruwa da ni? Tsugunawa ya yi tare da fashewa da kuka. Abu, Ummi, don Allah ku taimake ni. Wallahi ban san wace ce ita ba, Ba na tuna kaina. Kaina yana min zafi. Kuka yake yi kamar ransa zai fita. Abu ne ya riƙe sa. Muƙaddas, kalle ni nan. Da kyar Muƙaddas ya kalli Abu, yana mai zubar da hawaye, gwanin ban tausayi. Ita kuwa Amma tuni ta soma kuka. Ganin ɗan gidanta halin da yake ciki. Ummi ko dauriya take yi bata fashe da kuka ba, abinka da Fulatani. Kuma gashi Muƙaddas ɗan fari ne. Abu, ban san ta wallahi ko Abu. Abu ya ci gaba da kwantar masa da hankali. Wanda ciwon da ya fara yi a gidan Janar Ahmad ya ƙara taso masa. Tuni ya fara jijjiga, idanunsa suka kakkafe. Iya tashin hankali wannan family sun shiga. Wai me ke faruwa da ɗansu ne? Wannan wani irin masifa ce? Ummu ce ta tashi ta bar ɗakin cike da tashin hankali, yayin da Ammi ke ƙoƙarin tofa masa addu'a. Dan yau abin nasa ya daɗe. Abu ya kalli Ammi. Maza ɗauko mini first aid box ɗina, kamar ina da magani a ciki na bashi. Da yake abu tsohon likita ne, da sauri Ammi ta ɗauko masa, nan da nan ya bashi IV. Wanda bai ma kai ga cire allurar ba, abin ya sassauta. Ya tsaya, ya kama barci. Abu ya kalli Ammu, dauriya kawai yake ya ce, "Yaushe yaron nan ya samu farfadiya? Wannan bala'i har ina?" Amma cike da jimami ta tashi ta ɗauko fulo, ta ɗaura kan Muƙaddas a kai, wanda barcinsa kawai yake yi. Haihuwarsa ce kawai bata yi ba, amma yadda take son Muƙaddas, ko yaranta bata taɓa nuna musu soyayya haka ba. Wannan kenan. Yau ne ranar da Zinatu za ta koma wajen Malam Mai Dara. Don haka da sassafe ta shirya ta kama hanyar Giwa. Bata wani sha wahala ba ta isa gidan. Lokacin ta tare da shi yana karatun Alkur'ani. Iswa aka mata ɗakinsa, tsugunawa ya yi dab da bakin ƙofa. Ta gaishe sa, ya amsa tare da faɗin, "Sani da zuwa, ya hanya?" "Lafiya lau," ta ba shi amsa. Sannan Malam Sha'ibu Mai Dara ya ci gaba. "Ya jikin naki, kina ganin wani canji a tare da ke ko?" Zai ta amsa da, "Alhamdulillah, sai dai har yanzu bana tuna komai." Malam Sha'ibu ya ce, "Ai ciwo lokaci ɗaya yake shiga, amma sauƙi sai a hankali yake zuwa. Insha Allah akwai alamun nasara." Ɗauko magungunan ya miƙa mata, tare da mata bayani. Godiya ta shiga jero masa, sannan ta tashi ta kama hanyar Kaduna. Wannan kenan. "Zainatu, wannan ba wayar ki bace take ƙara?" Cire hannunta ta yi daga cikin wankin, sannan ta samu riga guda ɗaya ta goge hannunta. Ko kanta ba ta ɗaga ba, wayar har ta tsinki. Don haka ne ma ta sake kira Lubi ce. Ɗagawa aka yi, Lubi ta ce, "Albishirinki Zee." Da sauri ta ce, "Goro." Lubi ta ce, "Ga munan zuwa Kaduna, muna hanya yanzu." Cike da murna Zee ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya, shi ne baki faɗa min ba sai yanzu?" Lubi ta ce, "Ziyarar ba zata muka so mu miki mu baki mamaki, ban yi niyyar faɗa miki ba ma, da sai dai ki gan mu. Aban Abdul ne ya matsa, wai dan a ajiye mana abinci." Hira sannan suka yi sallama. Zai ta fita ta faɗa ma Inna. Inna ta riƙe baki. "Lallai Zinatu yau Aminiya za ta zo." Baki ya ke rufuwa. "Allah ya kawo su lafiya. Ai sai ki gama wankin naki ki fara hidimar dafa abincin ko?" Zai ta amsa da, "To, yanzu kuwa, Hajiya Inna." Tare da komawa wajen wankinta. Nan da nan ta ɗora masa abincin rana, shinkafa da wake da mai da yaji. Ta yi ta yanka salad tare da dafa dafaffen kwai, ta saka a food flask. Don tun kafin ta ɗaura, Inna ta tafi gidan suna da bawan Allah. Wanka ta faɗa tana fitowa, ta ɗauko wata riga da skirt na atamfa small Holland. Maroon da golden yana daga cikin kayan da Lu ta aiko mata da su. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 11, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 12 domin jin yadda ta kaya.
Kar dai ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.